الحمد لله الملك الديان الواحد المنان، أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina yi muna wasici da ni kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu wani babban guzuri da musulmi zai riƙa wanda ya kai kamar jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Dan shi na Allah ya ce: "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Ku riƙon guzuri, mafificin riƙon guzuri shine jin tsoron Allah. Ya ku musulmai, muna a cikin kwanaki masu girma da kuma wani occasion mai daraja, waton na hayya'uwa zukatan muminai da tattaruwarsu zuwa ga ɗakin Allah mai alhorma, lokacin da ya zamana cewa alhazai suke tattaruwa suna isa a wannan ƙasa mai tsarki, inda ɗakin Allah yake, ɗaki wanda ya zamana cewa da ɗaɗɗe, suna masu karɓar kira na Ubangijinsu, suna fatan rahama Allah, suna jin tsoron azabar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ka yi izini da mutane game da hajji, za su zo maka, wato wasu suna tafiya da ƙafa, wasu suna tafiya saman dabbobi, dawakai da kuma abin da ya shafi raƙumma. Ga kowace ɓangare na duniya sukan haɗu domin ya zamana sun halarci ɗaki mai alfarma, ɗaki mai daraja, ɗaki wanda shine farkon ɗakin da aka assasa a duniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa. Ya ku bayin Allah, hakika hajji wata babban makaranta ce, wani institution ne mai girma wanda za a samu imani a cikinsa, kuma bagire ne wanda ake samun jin tsoron Allah da kuma yawaitar ɗa'a. Sa'an nan kuma, waton a cikinsa musulmai suna koyon abin da ya shahi ma'ana ta ikhlasin tsalkake aiki saboda Allah. Sa'an nan suna koyon haƙuri, sa'an nan suna koyon kaɗaituwa da zindirtuwa daga dukan komai, ya zamana an kaɗaita da Allah da kaɗaita shi da bauta. Sai ka ga mutane a ƙasa mai tsarki, a gari mai alfarma, a ƙasa mai daraja, a cikin ɗakin Allah mai alfarma, kana ganin su babu alfahari tsakaninsu, babu girman kai tsakaninsu, da mai kuɗi da talaka, da mai mulki da wanda ake malka, da basarake da talaka, kowa da kowa sun sa sutura iri ɗaya, kuma tufafi waɗanda suke ba tufafi na alfahari ba, ba tufafi na a zo a gani ba, tufafi ne waɗanda ya zamana suna nuni ga ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkansu suna masu ɗebe tufafinsu, suna sa irin waɗannan. Gwamna irinsu zai sa, shugaban ƙasa irinsu zai sa, minista irinsu zai sa, sarki, kowane irin sarki ne, irin waɗannan tufafi ɗin zai saka. Talakkan talakawa shi ma idan Allah ya mai fatahi ya je, irinsu zai sa. Ba ka bambantawa tsakanin mai kuɗi da tsakanin talaka, tsakanin mai mulki da wanda ake mallaka. Dukkansu abin da alama su alama guda ce. Menene alama su? Kana jin suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowane daga cikinsu haka ne yake cewa, karɓa ma kiranka ya Allah, mun karɓa ma kiranka. Shine abin da alhazai ke faɗa. Ya ku muminai, Mu sani yana daga cikin mafi girman darussa waɗanda ya kamata mu koya a cikin waɗannan kwanaki masu daraja da muke ciki, su ne darasi na miƙa wuya zuwa ga Allah, yin ɗa'a zuwa ga Allah. Mu diba asalin aikin hajjin da kuma asalin abin da ya shahi layya ita kanta, duka wa miƙa wuyan da Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya yi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi bi umarninsa, abu ya yi masa daɗi bai masa daɗi ba, ya bi umarnin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya hori badaɗayensa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ya yanka ɗansa. Kuma abin da asiri a nan shi ɗan nan da aka ce a yanka, Annabi Ibrahimu ba ɗa biyu ke gare sa ba ga wannan lokaci, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shidda ba, bale a ce idan an yanke guda shi kenan, yaro ɗaya ne ke gare sa. Kuma yaron nan, duk wanda ya karanci tarihi da ƙissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya san an ɗauki tsawon lokaci ana son a samu ɗa, ba a samu ba. Wasu malamai na sira suna nuna cewa Annabi Ibrahim yana da shekara 190 bai taɓa haihuwa ba. Amma yanna ce bai yanke ƙauna ba ga Allah, yana ya Allah kada ka bar ni ni kaɗai, Allah ka bani ɗa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi Annabi Ismail. To shi wa Annabi Ismaila ɗin nan, ɗan nan guda da aka yi shekaru ana nema ya samu, shi na Allah ce a yanka. Jama'a, mu auna imanin, za mu iya haka? Ai duk wanda ya faɗa maka haka cewa kake baya da hankali. Yanzu ɗan nawa kilo man dage kilo 1, ina ba za ka taɓa yarda ba. Amma babu jayayya, babu hushi, babu jin ciwo, haka Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya karɓi wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya san idan aka yanka ɗan gabe da kuma wani ɗa, bayan ya yi shekaru yana neman Allah shi bashi ɗa. Sa'an nan shi kansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, da Annabi Ibrahim ya ce mishi na fai mafalki, ɗan shi mafalki na annabawa gaskiya ne, dole ne su zartar da shi. Na yi mafalki ina yanka ka. Ni da ya ce masa, ya ce ya abati fa'al ma Umar, ya kai babana aiwatar da abin da aka umurce ka, satajidni insha Allah, da sannu za ka same ni da yarda Allah mina sabiri na cikin masu haƙuri. Ce zartar da hukuncinka. Wato nan idan muka diba za mu ce akwai ƙalubale ga ɗiya na wannan lokaci. Wannan lokacin iyaye ka lallashin ɗiyansu, abinda duk ɗaka so shi ake masa, ba a son hasalarsa, ba a son damuwarsa. To ga da ɗaya yi ma mahaifinsa. Babu ƙarshen ukubar da za a yi ma ɗan adam idan a gilma shi a ce yanka shi za a yi. Ita ce ƙarshen ukuba, ita ce ƙarshen abin da ɗan adam baya so. Amma Annabi Ismail alaihi salatu wassalam bai jayayya da umarnin Allah ba, bai jayayya da umarnin mahaifinsa ba, ya karɓa wannan. Wannan na nuna maka muhimmancin ɗa'a ga mahaifai. Anishkurli waliwalidayka ilayyal masir. Allah ce ka gode mini da mahaifayinka, idan baka yi haka nan ba makoma zuwa gare ni take. Bi ma'ana in ka yi ɗa'an ga Allah, idan kai butulce ma iyayenka, ka dinga zagin su, kana suka su, kana gwaƙinan su, to kai fa lahira ɗan wuta kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗanda ke wahal da shi wajen nemo cetonsu kamar waɗanda sun yi ɗa'a, sun yi ibada, sun yi komi, amma ba su ɗa'a ga mahaifai.
Ya kai baya inda uwaye, baya inda Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu dai su yarda a yahe maɗiyan nan nasu. Amma Annabi Ismail alaihi salatu wassalam sai zan barran li'abi, ya zan mai ɗa'a ga mahaifinsa. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala duk rayuwarmu baki ɗaya jarabawa ce. Yana iya ya jarabe ka da matsanancin talauci. Jiya shi ciya za ka yi tun da ni na Allah ni ka yi haka. Kaga da zarar mutum ya faɗi haka bai ci jarabawa ba, ya shiga cikin ko kuma wani ɗa da ka fi da so, sai Allah ɗaya ya zo ya karɓe rayuwarsa. Ce ɗan gano ya kai ma isa waɗa, ya yi kaza, ya yi kaza, amma an she mini shi. Allah ya san dalili. Allah bai da ƙeta, Allah baya cin amana, Allah baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Na haramta maka na zalunci, na sanya shi abin haramta tsakaninku, kada ku kuskura ku yi zalunci. Don haka duk abin da Allah ya yi ma bawa jarabawa ce, kuma ta nan ne zai ɗaukaka daraja ka. Ai na ga bature nan da ya yi jami'a, ya yi secondary, ya yi primary, ya yi tertiary institution, idan ya baka karatu, ya baka karatu, yana baka certificate haka dai, sai ai ma jarabawa. Bature kenan ko. To fa ma baluka bi rabbil alamin. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin yanzu waɗanda suka ce sun imani sai mu ce masha Allah tabarakallah kun yi imani, shikenan sai mu ƙyale su babu jaraba? Allah ce wallahi sai mun jaraba ku, mun gane wanda imanin nan nashi na gaskiya ne da wanda imani ne na ƙarya ne. To kaga bayan Allah waɗanda imanin su na gaskiya ne, ɗaya guda wanda aka yi shekaru ana nema an ce a yanka, kuma ya yarda at once, lokaci guda. Kai in ba bawan Allah zaɓaɓɓe ba, don shi na Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ya ce mishi Khalilur Rahman, badaɗayin sarki mai rahama. Don in ka cire cikin mutane da duk halittu baki ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai za ka cire shi ɗai ya fi Annabi Ibrahim daraja, shi kaɗai. Saboda wannan jaraba ta kai jaraba, ta ci a bata first class, ba shi a ƙarshen samun certificate ba a university, wannan ta cancanci haka. Don haka da Allah ya gane sun yi gaskiya ga wannan jaraba da ya musu, sun bi hanya ta Allah, sun yarda da duk wani Allah ke so ya yi da su, sai ɗaya Allah ya turo musu da faraji da mafita da farin ciki. Shine Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi Annabi Ismail da abin yanka mai girma, shine wani rago kawai. Annabi Ibrahim yana yankawa, ko da ya diba ya ga rago ne ba ɗansa ba ne. Haza huwa. To wannan shine fa asirin aikin hajji da asirin layya da muke a cikin wannan lokaci. Wato aikin hajji yana karantar da mu wannan karatun da Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu na kisa Annabi Ibrahim, cewa ka sallama ma Allah al'amuranka, ka tafi aikin hajji, to ka miƙa al'amuranka duka zuwa ga Allah, ka san cewa bawansa kake, ka zo a wajensa ƙasƙantacce, ka aje duk wani matsayi da ke gare ka, ka yarda da umarni na Allah. Don shi na aikin hajji sai mai haƙuri. Ba ka ga ɗaya mutum ya biya kujera ya kai sai ka ce a ya ji daɗi ne. Wallahi aiki ne, wanda ya yi aikin hajji ya san aikin hajji akwai wahala. Irin Muzdalifa wasu ɓacewa suka yi, ka ga wanda right honorable wajen ku ya ɓace, bai san inda ya yi ba, ya miƙa ma Allah ido.
Ya miƙa al'amarinsa ga Allah dole. Ka ga mutum kwagirinsa ya ɓace, ka san ko irin Saudiya kwagirin mutum ya ɓace, ka san ta tahe da shi. Ɗan guzurinka duk an sace, duk jarabawa ce. Wani bai saba da ɗaurin zanen gaba, a jima a jima ya kwanci, kuma ba a sa wani abu a can ciki, a shi ɗaya za ka ɗaura. Hadhihi hiya ibadatul hajj, wannan ita ce ibada ta aikin hajji, miƙa wuya, cikakken miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To haka shi ma wannan layya ibada ce, ba wai alfahari ga wasu sun mai da layya alfahari. Rago na ya yanke, yara su yi ta dariyar baban da bai yanke rago ko guda ba. To ita layya ibada ce, ba alfahari ba ce. A miƙa al'amari ne zuwa ga Allah da jibinta al'amarinka zuwa ga Rabbul Izzati wal Jabaru. Ya ce ka yi kayi, to wannan shine ake so. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin wata aya, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha. Allah baya saduwa da naman layya ko jinainan naman layya, walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai a jin tsoron Allah wato wanda ke a wajenku shine Allah ke so. Allah yana son ya ga ka yanke dabban nan ne saboda shi, ba don kowa ba. Idan ka yi don ɗiyanka kada su yi kunya, ko ka yi don a ce ai kana layya, to an samu matsala. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha aw yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Idan mutum ya abu ba don Allah ba, komi kyawun sa aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Don haka wayannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne na ayyuka salihai. Babu lokacin da Allah maɗaukin sarki ke so a yawaita ayyuka na alkhairi gare sa kamar wayannan kwanaki ɗin guda 10 da muke cikinsu. Ya ku bayan Allah, mu yawaita yin sallah, mu yawaita azumi. In sun samu na tun 1 ga wata har zuwa ranar 9 ga wata, mutum ya azumci wa'annan. Idan bai samu ba, ka tabbata ranar 9 ga wata ka yi azumi, domin rana ce ta Arfa, rana ce mai daraja, rana ce mai kima a wajen Allah. A yawaita sadaka. Ya ku masu kuɗi, ku hidda dukiya ku taimaka ma waɗanda ba su da, domin ku farrage musu baƙan ciki da damuwar da suke ciki a cikin waɗannan kwanaki, sai ku samu kusanci ga Allah. Ku yawaita zikiri ga Allah, ku yawaita kabbara, ku yawaita tahalili, la ilaha illallah, ku yawaita tahmidi, alhamdulillah, a cikin waɗannan kwanaki. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa yana daga cikin manya-manyan ni'imomi gare mu, Allah cikin iyawarsa ya kawo mu waɗannan kwanaki. Da idan ya ga dama sai ya kashe. Wa huwa allazi adhaka wa abka, shine wanda ke sa a yi dariya, kuma shi ke sa a yi kuka, kuma shi ke kashewa, shi ke rayarwa. Duk wanda ka ga ya mutu, wallahi ba don yana so. Don shi na Bahaushe ke cewa duk in ka ga mutum lahira kai shi an kai. Babu wanda ka son ya tai lahira. Don Sayyidatuna Aisha haka ta ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa, duk wanda ke son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Sai ta ce, ya Rasulullah, gani nan wallahi ban son haɗuwa da Allah, ban so in mutu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya ke Aisha, ba haka na ake nufi, ai kana raye ba ka son ka mutu, amma lokacin da mutuwar ta zo, kaga tanade-tanaden da an kai maka na aljanna da kayan alatu da ni'imomi waɗanda ba ka taɓa ganin irinsu a duniya ba, to nan na za ka ji wallahi ba ka son rayuwar nan da abin da duk a cikinta, duk a mallaka maka duniyar da abin da a cikinta, da ka ga an yado ta ni'ima ta aljanna, sai ka ji duk ta zan haba'an mansura, sai ka ji lahira kawai kake so.
To sannan na idan mutum ya ga azaba, ga wannan lokacin ne zai ji baya son haɗuwa da Allah. To sannan na in bai so haɗuwa da Allah ba, Allah baya son haɗuwa da shi. Ya ke Aisha, ba ana nufin kana raye ba yanzu. Ko ka ga mutum ya haɗu da musiba wanda yake jin ƙila da a ra'ayil aini, ba ganin kai zai gudu ba, saboda wanda an raye baya son ya mutu. Don haka tare da haka wasu muna tare da su a waɗannan masallatai namu, amma yanzu babu su. Wannan wata ni'ima ce da Allah ya muna da za ya kamata mu yi amfani da ita domin mu gode ma Allah, mu yawaita da'a gare sa. Allah maɗaukakin sarki shi sanya muna albarka, kuma Allah shi karɓi ayyukan alhazzanmu, shi mayar da su gida lafiya, shi sanya su cikin waɗanda suka yi aikin hajji mabruri. Mu kuma Allah shi sadar da mu da ranar Arfa, mu yi azumi a ciki, mu yi ɗa'a a ciki, mu yi ayyuka na alhairi, kuma shi arzita mu da isa a ranar layya, shi hore muna abin layya, mu yi layya don Allah, ba don yardar wasu ba, ba don a daɗaɗa ma iyalai rai ba, a'a, a yi don Allah. Allah shi muna wannan muwafaƙa, Allah shi sanya muna cikakken imani da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin al'ummanmu. Allah shi kare muna ƙasarmu, Allah shi tsare mu da tsaronka ya rabbal alamin. Allah ka kare wannan ƙasa tamu. Allah ka san tana cikin matsaloli, Allah ka kuranye mata matsaloli waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓoyu. Ya Allah ka gyara al'amuran musulmai duk inda suke. Ya Allah ka haɗa kalma ta musulmai, ka tattara su bisa ga gaskiya ya Ubangiji. Ya Allah ka gafarta ma muminanmu maza da muminai mata, da musulmai maza da musulmai mata, da rayayyu daga cikinsu da matattu. Ya Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa. Ya Allah ka yi muna muwafaqa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa aqimus salah. الحمد لله الملك الديان الواحد المنان، أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإن تقوى الله خير زاد ليوم المعاد. قال الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أيها المسلمون، نحن في أيام عظيمة وموسم كريم تتهيأ فيه أفئدة المؤمنين إلى بيت الله الحرام، حيث يفد الحجاج من كل فج عميق ملبين نداء ربهم يرجون رحمته ويخافون عذابه. قال الله سبحانه وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. عباد الله، إن الحج مدرسة عظيمة للإيمان وميدان للتقوى والطاعة، يتعلم فيه المسلم معاني الإخلاص والصبر والتجرد لله تعالى، فلا تفاخر ولا تكبر بل لباس واحد وشعار واحد: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أيها المؤمنون، وإن من أعظم الدروس التي نتعلمها في هذه الأيام المباركة درس التسليم والطاعة لله تعالى. فها هو خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام يؤمر بذبح ابنه فلذة كبده ووحيده الذي جاء بعد طول انتظار، فيتمثل لأمر الله دون تردد، ويستجيب الابن المؤمن إسماعيل عليه السلام قائلا: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما صدقا مع الله وفيا بالعهد، جاء الفرج من الله تعالى وفديناه بذبح عظيم. أيها المسلمون، إن عيد الأضحى ليس مجرد ذبح أضاح ولحوم تؤكل، وإنما هو معنى عظيم في الإيمان والتضحية والتقرب إلى الله. قال الله سبحانه وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. فيا عباد الله، استقبلوا هذه الأيام المباركة بالتوبة الصادقة وكثرة الذكر والإحسان إلى الفقراء والمساكين وصلة الأرحام والإكثار من التكبير، فإنها أيام عظيمة عند الله. أيها المؤمنون، لقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر، يعني عشر ذي الحجة، فأكثروا فيها من الصلاة والصيام والصدقة وذكر الله تعالى والتكبير والتهليل والتحميد. عباد الله، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا أن من أعظم نعم الله علينا أن بلغنا هذه المواسم، هذه المواسم المباركة. فكم من أناس كانوا معنا في العام الماضي وهم اليوم تحت التراب ينتظرون الدعاء والرحمة. أيها المسلمون، تذكروا إخوانكم الحجاج في هذه الأيام المباركة، فأعينوهم بالدعاء، واسألوا الله أن يتقبل منهم حجهم وأن يردهم إلى أهلهم سالمين غانمين. اللهم يسر للحجاج حجهم وتقبل سعيهم، واجعل حجهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبهم مغفورا. اللهم بلغنا يوم عرفة وبلغنا عيد الأضحى المبارك ونحن في صحة وإيمان وأمن وأمان يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، ووحد صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.